Shi lamarin wa'azi da tasha-tasha da kake ga ake taɓawa, duk tashan da aka taɓa ka san baka ciki, baka da kes da shi. Lokacin da aka kafa wa'azin 'yan luwaɗi, baka yi, ina ruwanka? Me ya kai ka da tsarguwa? Waye ce ka kai ƙara? Ana magana akan 'yan luwaɗi, kai ɗan luwaɗi ne? Ba ruwanka. Idan ana magana akan mazinata, kai baka zina, ina ruwanka? Ina ruwanka? Za ka fito in yanzu aka taɓa tashan 'yan mazinata, ka zo ka jijiyan wuyanka, wannan ba haka tsarin wa'azin yake ba, ba a yi ma mazinata wa'azi haka. Ah. Ah. Ah, anya. To kai da baka zina, ina ruwanka? Ba ruwanka. To haka ne abun. Aka zo aka taɓa tashan munafukai, in baka munafurci, kai ina ruwanka? Ba ruwanka, sai ka ce Allah shirye su. An taba tashan mahasada, kai baka hasada, kai kana da imaninka, ka tabbata kai kana da ikhlasi, ina ruwanka? Ba ruwanka. Amma duk fa wanda ya san tashansa aka taba, to fa babu wanda yake so a taba shi. In an taba tashan teloli, ina ruwan mesin? Eh malam, me ina ruwan mesin da tashan teloli? Ina ruwansa? Ba abin da ya hada shi da su. Kazalika idan aka zo aka taba tashan masu nama, ina ruwan kafinta? A'a, yana tsire ne shi? Kafinta mai hada shi da tsire shi? Ba abin da ya hada kafinta da tsire, ba abin da ya hada shi da balangu. Wajen gyarawa, ya za a yi bare yi tsami ba, ya za a yi ya dafu, ya za a yi ya yi laushi, ya za a yi a samu tantakwashi, wannan kisan kafinta ne? To ina ruwanka? To saboda haka jajayen munafukai, ba za mu gushe ba dai muna muku nasiha. Daga Bauchi zuwa ƙetare gaba ɗaya. Shi ne kawai in kana ciki ka gyara halinka, shi ne kawai gaskiyar magana. Wani maganan kwana a ciki. Allah ya shiryar da mu. Annifaqul amali, wannan munafurci ne na aiki. Wa huwa amalu shay'in min a'malil munafiqin, shine a samu mutum yana wani aiki amma aikin irin aikin munafukai. Mun karanta wasu jajayen baƙaƙen munafukai na zamanin Annabi, kuma kun ji matsayinsu. Kuma su ɗin ma fa a cikinsu akwai mutum 12 wanda Annabi ya faɗe su, kuma suna zaune a gabansa yana kallon su, suna zuwa su zo su yi mene, su ji wa'azi su tafi. Kuma ya san munafukai ne, bai taɓa ce musu munafukai ba ne, amma sai ya faɗa Uzaifa ya shiru abinsa. Kazalika Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shi shugaban munafukan, kar ka manta ba a masallacin Annabi yake sallah, amma har ya mutu manzo Allah bai taba gwada shi ya ce wannan kaza kaza munafiki ba ne, kuma yana kallon sa, zai zo yi sallah ya nade ya tafi gida, a yi azahar tare da shi, a yi la'asar tare da shi, kai har manzon Allah ma ya so ya masa kara. Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum. Allah ya sake cewa istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Shi manzo Allah yana dan kara musu, amma Allah madaukakin sarki ya kwaye musu baya. Kuma saboda haka abin da yake tabbatacce shine duk tashan da aka taba ka san baka ciki, to wannan kar ka sa kanka a ciki. In ka sa kanka a ciki zaka shiga cikin zargi ne. Da lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce wa mimman hawlakum minal a'rabi munafiqun wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaqi ko la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, sai Allah ya ce sanu'azibuhum marratayn. Allah bai faɗe su ba, amma duk wanda ya gwada kansa fa ya sa kansa a ciki kenan. Amma an ka ɓoye sai a bar kaza a cikin mene? A cikin gashinta. Allah ya sa mu gane. Shine mutum ka same shi yana aiki, amma aikin irin na munafukai ne, ma'a baqa'il imani fil qalbi, kuma akwai imani a cikin zuciyarsa fa. Kar ka ce a'a ai shikenan yanzu an ce shi munafiki na yin kwandami ɗinsa, a'a akwai imani. Zai yi sallah akan lokaci, zai karanta, zai yi wato ainihin zai yi karatun Alkur'ani, zai yi nafila, ina fata an gane, duk wannan na yi, amma kuma me, akwai munafunci amali a cikin aikinsa. Wannan ana samu. Wa hadha la wato ainihin wa hadha la yukhriju min al-milla. Me irin wannan ba a fitar da shi a cikin addinin musulunci, ba a fita a musulunci, ba ka ce masa kafiri ne shi, amma dai yana da nau'in munafurci. Saboda haka ya kamata ne ji tsoron Allah, ya dinga addu'a Allah ya raba shi da munafurci. An ji wannan? Lakinnahu wasilatun ila dhalik, sai dai wannan halin hanya ce da zai iya kai mutum zuwa ga kafirci in ya ci gaba da yi.
Dan idan mutum ya ci gaba da tunna munafuntan musulmai, zai koma yana munafuntan 'yan uwansa, ya koma munafuntan musulmai, sai ya koma kuma yana ganin duk abin da musulmi suka yi ba daidai ba ne. Duk abin da musulmai suka yi kusan ba daidai ba ne. Yanzu kaga yadda aka munafunci musulman Najeriya. Muna zaune kwatsam sai muka ji labarin an kawo sojojin Amerika. Ba mu buƙata ba. Tsari ne wadda ya kamata a ce akwai saurare da ra'ayi 'yan ƙasa a ji ta bakinsu kafin tukunna shigo mana da sojojin Amerika da Najeriya tukunna, wanda wannan abun an yi ta ƙoƙarinsa tun lokacin Obasanjo. A lokacin ina tsammanin kaman abun nan, Chief of Army Staff kamar na Najeriya lokacin, something wani ne haka, Victor Palo, Victor Balo ne sunansa ko Victor waye? Victor Balo ko Victor Balo. A lokacin shine ai Chief of Army Staff ko a wannan lokacin. Aka suka nemi da su shigo da sojojin Najeriya, yayi karan tsaye, ya yaƙi abin iya yakansa, sanadin haka ma aka sauke shi, saboda shi ya riga ya san sharrin. Amma a yanzu sai gashi an munafunci. Suka sake yunkuri a lokacin Yar'Adua 2007, aka yaƙi al'amarin, ba bari suka shigo ba. Amma sai gashi a yanzu a Muslim Muslim ticket aka shigo mana da su ba tare da shawarin 'yan ƙasa ba. Me manufarsu? Me za su yi? Me suke nema? Me suke nema? Ƙungiyan kan ta ƙaryata ƙaryan da shugaban INEC ya rubuta akan cewa mene? Akan cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya.